Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na guzurin mai azumi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan har yanzu a cikin wannan ɓangare na bayani akan abin da ya shafi yanayin azumi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Bayan tunatarwar da ta gabata a darasin da ya wuce dangane da abin da ya shafi shin mai azumi idan yana azumi yana yin sahur yana shakka cewa alfijir ya fito ko bai fito ba, mun ji menene matsayin azumin shi. Sannan mun ji tunatarwa ta biyu, wadda ita kuma wannan tunatarwar ta ƙunshi bayani ne dangane da irin azumin da ya kamata mutum ya yi da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya kame daga gare su idan an haɗa da ci da sha, wanda dama shine aka saba da kamewa a cikin shi dangane da azumi. Za mu mun ƙara kuma da tunatarwa ta uku, wadda wannan tunatarwar ta ƙunshi bayani dangane da abin da ya shafi ganin wata, girman wata ko ƙanƙantar wata, da kuma alaƙar shi da kwanakin wata. Mun ji cewa babu wani alaƙa tsakanin girman wata ko ƙanƙantar shi da cewa wannan watan kwanan shi kaza ko kwanan shi kaza. Abin lura shi ne abin da aka gani da ido a wannan lokacin, ko da yana da girma ko ba shi da girma, wannan shi ne watan. Waɗannan duka sun gabata a darasin da ya gabata, kuma mun yi alkawarin cewa a wannan darasin in mun zo insha Allahu za mu tattauna akan buɗe baki da kuma abubuwan da suke da alaƙa da buɗe baki ɗin. Abu na farko a cikin abubuwan da suke da alaƙa da buɗe baki shine magana akan lokacin yin buɗe baki. Yaushe ne ake yin buɗe baki? Ana yin buɗe baki ne a daidai lokacin da rana ta faɗi. Rana na faɗuwa an gama azumi, sawa'un mutum ya ci abinci ko bai ci abinci ba, azumi ya riga ya ƙare. A wannan lokacin ba sunan shi mai azumi ba, saboda me? Saboda lokacin azumi ya ƙare. Lokaci na imsak da mutum yake da shi a wuni na azumi shine daga fitowa alfijir zuwa iyakar shi faɗuwar rana. Da aka ko mutum ya ci abinci ko bai ci abinci ba, matuƙar rana ta faɗi azumi ya ƙare. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan dare ya gabato ta nan, ma'ana daga mafaɗar rana, bayan rana ta faɗi dare ya bullo ta mahudar rana, wa adbaran naharu min hahuna, wuni kuma ya bada baya ta nan, ma'ana ya je ya faɗi ta can mafaɗa rana, wuni ya ɓace. Wa gharabati shamsu, sannan rana ta faɗi. Sai manzo Allah ya ce faqad aftara as-sa'imu, mai azumi ya riga ya karya azumi, azumi ya gama kenan, an ƙare, ba kuma wani abin da ya rage. Haka wannan shine lokacin azumi. Wa gharabati shamsu faqad aftara as-sa'im, rana ta faɗi To mai azumi ya yi buɗe baki, azumi ya ƙare kenan. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Amma daga cikin abin da ake buƙata da mai azumi a irin wannan lokacin, idan ya kai ga rana ta riga ta faɗi, ana buƙatar mai azumi ya gaggauta yin buɗe baki, ya yi gaggawa wurin yin buɗe baki. Ba a buƙatar jinkiri, ba a buƙatar a bari sai ka yi sallah sannan ka zo ka yi buɗe baki. Ana buƙatar mai azumi lokacin da ya kai azumi ya gaggauta yin buɗe baki a daidai lokacin da rana ta faɗi. Me yasa? Wannan shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba tun da nake ya yi sallar magariba hatta yuftir, har sai ya yi buɗe baki. Ma'ana a rayuwar Anas ɗan Malik da ya yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsawon wannan azumin da manzon Allah ya yi kakaf a rayuwar shi guda 9 na shekara 9 na Ramadan, da sauran azumin muka da manzon Allah yake yi na nafila Litinin da Alhamis da sauransu, ya ce ban taɓa ganin manzon Allah tun da yake ba ya yi sallar magariba kafin ya yi buɗe baki. Kenan manzon Allah yana fara gabatar da buɗe baki, sannan kuma sallar magariba ta biyo baya. Shi yasa ma wannan hadisin na Anas dan Malik, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito shi a cikin sahih. Haka kuma an rawaito hadisi sahihi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Mutane ba za su gushe ba, suna cikin alkhairi, suna cikin alkhairi daga Allah Maɗaukakin sarki, matuƙar dai suna gaggauta yin buɗe baki. Ma'ana gaggauta buɗe baki yana daga cikin sabubban da suke sa mutane su samu alkhairi a cikin wurin Allah subhanahu wata'ala. Suna daga cikin sabubban da suke sa alkhairi ya dawwama a cikin al'umma. Saboda me? Saboda suna gaggauta yin buɗe baki, ba sa tsayawa suna jinkirtawa. A wani hadisin ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa al'umma ta ba za ta gushe ba tana cikin alkhairi matuƙar dai za su rinka gaggauta buɗe baki. Domin Yahudawa su ne suke jinkirta buɗe baki, suke jiran sai taurari sun bayyana, sai taurari sun haɗu sannan za su yi buɗe baki. Da haka wannan sunna ce ta Yahudawa cewa mutum ya jinkirta buɗe baki sai bayan sallar magariba. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine manzon Allah yana gaggauta buɗe baki rana na faɗuwa kafin yayi sallah. Wannan ma ya daidai da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaba ɗaya suke yi wurin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan haka. Domin Amr ibn Maimun, kamar yadda al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito a cikin Musannaf, Amr ibn Maimun Allah ya gafarta mishi yana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance asra'un nasi iftaran wa abta'uhum sahuran, sun fi kowa gaggawar yin buɗe baki. Sahabban manzon Allah sun kasance sun fi kowa gaggawa wurin yin buɗe baki. Rana na faɗuwa za su yi buɗe baki, ana kiran sallah za su yi buɗe baki, ba sa jiran wani abu, ba sa jinkirtawa. Sannan kuma sun fi kowa jinkirta sahur, ba sa yin sahur sai ƙarshen lokaci, sannan su yi sahur gab da lokacin da za a kira sallah, sannan a kira sallah su je su yi sallah. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah, wannan ita ce sunnar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zamanto ana kiran sallah mutum ya gaggauta ya yi buɗe baki iyakar iyawashi. A nan ya kamata a yi kira ga 'yan uwa ladanai da kuma limamai da kwamitocin masallatai.
Domin da yawa al'umma suna yin kuka dangane da wannan sunnar, tana kuɓuce musu. Saboda me? Saboda irin lokacin da ake tsarawa a masallaci wurin yin sallah. Wani masallacin daga an yi kiran sallah minti 2, minti 3, minti 5 an tayar da sallar magariba, wanda ba zai iya mutum ya iya yin buɗe baki a wannan lokacin ba, sai ya zamanto ya je ya yi sallah ɗin kafin ya yi buɗe baki. Da haka akwai buƙatuwar a jinkirta ma al'umma, a ba mutane lokaci wanda zai ishe su su ɗan yi buɗe baki su fito masallaci su yi sallah a natse. Domin sallah kanta mutum yana jin yunwa, ba a so mutum ya zo ya yi sallah yana cikin hali na jin yunwa. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarni da cewa idan an gabato da abinci na dare, sallar isha'i ta yi, a fara gabatar da abinci kafin yin sallah. Me yasa? Saboda kada mutum ya shiga sallah a cikin wani hali na tunani. Ana yin sallah hankalin shi na kan abinci, ana yin sallah hankalin shi na kan buɗe baki, musamman mutumin da ya wuni bai ci abinci ba sai ƙarshen lokaci. Yanzu an shirya mai buɗe baki da komai, yana so ya yi buɗe baki, gashi an tada sallah ya tafi. Da haka sallar zai yi rabi da rabi, rabi yana hankalin shi na kan abinci, rabi kuma yana kan sallah, wani ma hankalin shi gaba ɗaya yana kan abincin. Don haka wannan zai sa mutum ya rasa maƙasudin abin da ake buƙata a sallan, wanda shine khushu'i. Da haka akwai buƙatar ya zama masallatai suna ba da lokaci wanda ya kamata kafin a tayar da sallah bayan kiran sallah, domin mutane su samu su natsa, su kimtsa, su yi abubuwan da ya kamata su yi na buɗe baki kafin su shiga sallah. Da haka wannan zai sa su dace da wannan sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma akwai tunatarwa ta biyu bayan wannan, wadda ita ce waɗansu daga cikin ladanai sukan ɗan jinkirta lokacin kiran sallan bayan rana ta faɗi. Ga lokacin da rana ta faɗi sai su jinkirta, wai ba za a kira sallah ba saboda a ɗan ƙara wani ɗan lokaci kaɗan akan lokacin kiran sallah. Wannan kuma ya kasance suna yin haka tun lokata masu tsawo da suka gabata a baya, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya yi ishara akan haka a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa an tambaye shi dangane da masu kiran sallah, sai ya ba da misali cewa masu kiran sallah idan irin na yanda ake yi a Dimashq ne a wancan lokacin, ma'ana suna ɗan jinkirtawa bayan rana ta faɗi, sannan kuma suna kira gab da lokacin da alfijir zai fito kafin ya fito. Wannan kenan ya nuna tun da akwai masu yin wannan irin aikace-aikacen. Wannan kuma abu ne wanda yake mai haɗari, ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan lokacin sallah yayi, dole a kira sallah a wannan lokacin ba tare da jinkirtawa ba. Wancan jinkirta lokacin da za a yi bayan faɗuwar rana zai sa mutane su kubuce, wannan sunnar ta kubuce ma al'umma. Zai sa wannan alkhairin da manzon Allah ya ce mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki, wannan alkhairin zai kubuce musu. Alhafizu Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin na la yazalu nasu bi khair, ya yi bayani dangane da irin yadda mutane suke yi a wancan lokacin nasu, cewa ana samun waɗanda suke kiran sallah kafin alfijir ya fito, wai saboda a hana dai a tsare ma mutane azumi, a hana su cin abinci kafin fitowa alfijir. Sannan kuma in rana ta faɗi su ɗan jinkirta ma mutane kafin su kira sallah. Ya ce ana samun mutanen da suke yin haka a cikin ladanai. Abin kuma ya yi yawa a wannan zamanin. Sai yake cewa saboda haka ne ma sai ya zamanto mutane alkhairi ya yi ƙaranci a cikinsu, kuma sharri ya yawaita a cikin mutanen. Saboda me? Saboda sun saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka saboda wannan abin kadai zai iya sa alkhairi yayi karanci a cikin mutane, ya kuma haifar da sharri yayi yawa a cikin al'umma. Saboda me? Saboda an jinkirta lokacin da ya kamata a yi buɗe baki. Da haka da wannan nake jawo hankalinmu cewa lallai mu tsaya a iya inda shari'a ta tsayar da mu. In lokaci ya yi mu kira sallah a lokacin da ya kamata, Sannan kuma haka lokacin alfijir in ya fito, kada mu kira kafin alfijir ya fito, mu yi a daidai lokacin da ya dace, domin kiran sallah kafin lokacin sallah ya yi nau'i ne daga cikin nau'o'i na izgili ga addini. Da aka kiran sallah sha'ira ce daga cikin sha'air na musulunci, wanda kuma ɗaukansu daga wani wuri zuwa wani wuri nau'i ne na wasa da izgili ga shari'a. Da aka sai a kiyaye irin waɗannan wurare wayanda suke ƙanana a ido a wurin gani, sannan kuma tasirinsu yana da girma, haɗarinsu na da girma a cikin al'umma. Bayan nan, menene abin da mutum ya kamata ya yi buɗe baki da shi? Abin da mutum ya kamata ya yi buɗe baki da shi, abin da aka fi so shine dabino wanda yake ɗanye, ba busasshen dabino ba, ɗanyen dabino wanda bai bushe ba, shine abin da aka fi so mutum ya yi buɗe baki da shi. Idan babu dabino ɗanye, to mutum zai yi amfani da dabino busasshe wanda aka sani. Da aka dabino ko dai ya zama rutab ɗanye ko kuma ya zama tamr wanda yake busasshe. Da haka in mutum bai samu ɗanye ba, to sai ya gangaro mataki na biyu, shine ya nemi dabino wanda yake busasshe. Idan mutum bai samu dabinon ba busasshe, ma'ana babu ɗanyen kuma babu busasshe, to sai ya gangaro mataki na uku, shine sai ya yi amfani da ruwa. Wayannan su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi. Hadisi ya zo a cikin sunan na al-Imam Abu Dawud daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuftiru ala rutabatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin buɗe baki da ɗanyen dabino. Yana yin buɗe baki da ɗanyen dabino, wannan kuma qabla an yusalli, kafin yayi sallah. Wannan duka yana nuna mana gaggauta buɗe baki na manzon Allah. Da haka yana yin amfani da ɗanyen dabino ya yi buɗe baki da shi kafin yayi sallah. Sai ya ce fa in lam yakun rutabatin fatamarat. Idan manzon Allah bai samu ɗanyen dabino ba, sai yi amfani da tamr, shine busasshen dabino, ya yi buɗe baki da shi. Fa in lam yakun tamarat, idan kuma bai samu ma wannan busasshen dabinon ba, hasa hasawatin mimma, sai manzon Allah ya ƙwanƙwali ƙwanƙwala na ruwa, sai ya sha ruwa. Da haka waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata da mai azumi. Kana da ɗanyen dabino shine abu na farko. Ba ka da ɗanyen dabino, samu kowane irin dabino ka yi amfani da shi. Ba ka da dabino, samu ruwa ka yi amfani da shi. Waɗannan su ne abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan mutum ya sha ruwa, ya yi buɗe baki, ko kuma lokacin da zai yi buɗe baki, wacce addu'a ce mutum yake yi a wannan lokacin? Akwai addu'o'i da aka rawaito waɗanda ake yi a lokacin buɗe baki. Amma addu'a da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi a lokacin da zai yi buɗe baki, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar, wanda shi ma Imamu Abu Dawud da ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance idan zai yi buɗe baki yana cewa dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama, ma'ana kishi ya riga ya tafi, tunda yanzu an sha ruwa, yanzu an ci abinci, alhamdulillah, kishi ya wuce. Wa bitallatil uruq, jijiyoyi kuma sun juku bayan da jijiyoyin sun bushe, maƙogwaro ya bushe, jijiyoyin jiki sun bushe saboda babu ruwa babu abinci. Yanzu kuma gashi alhamdulillah an samu an jiƙa su sun juku da ruwa. Sannan wa sabata al-ajru insha Allah, sannan kuma insha Allah ta'ala lada ya tabbata.
Gashi nan an gama da mataki na farko, an gama da na biyu, lada kuma shine mataki na uku, wanda insha Allah kuma ya ce ladan ya tabbata. Wannan shine addu'ar da manzon Allah yake yi na buɗe baki. Akwai addu'ar da aka rawaito cewa manzon Allah yana cewa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu zuwa ƙarshe, wanda ita ce addu'ar da aka fi tafi yaɗuwa a cikin mutane. Amma dai wannan hadisin da ya zo da wannan addu'ar bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya inganta daga manzon Allah a buɗe baki ita ce wannan addu'ar ta zahaba dhama'u wa ibtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan a ɓangaren abin da ya shafi addu'a kenan. Amma umuman lokacin da mutum zai yi buɗe baki yana daga cikin lokuta waɗanda ake karɓan addu'ar bawa a cikinsu. Lokuta ne muhimmai daga cikin lokutan karɓan addu'a shine lokacin da mutum yake azumi ya zo yin buɗe baki. Domin manzo Allah ya ce inna lis-sa'imi da'watun la turad. Mai azumi yana da addu'ar da ba a mayar da ita. Da haka lokacin da mutum ya zo buɗe baki akwai buƙatar da ya yi addu'o'i, ya roƙi Allah buƙatun da yake da su, ya roƙi Allah abubuwan da yake so na buƙatu daban-daban, ba wai kaɗai sai abin da ya shafi wannan addu'ar ta addu'ar buɗe baki ba. Zai yi addu'ar buɗe baki, sannan kuma yana da buƙatu da abubuwa daban-daban da yake da buƙatar su a wurin Allah subhanahu wata'ala, waɗanda yake so Allah ya biya mai waɗannan buƙatun. Idan ya yi amfani da wannan lokacin wurin addu'a, to ya kyauta, abu ne wanda ake buƙata, abu ne wanda ake son shi. Don haka lallai mutum ya mai da hankali a wurin addu'a da kuma zikirin Allah a wannan lokacin na buɗe baki, kada ya shagaltu da waɗansu abubuwa daban waɗanda za su ɗauke mai hankali. A nan ya kamata mu jawo hankalin 'yan uwa musamman mata a irin wannan yanayin. Ki tsara lokacinki, ki tsara aikace-aikacenki, ya zama duk abin da za ki yi, kin yi kin gama kafin wannan lokacin ya zo. Ya zama lokacin buɗe bakin ya same ki kin kammala komai, yadda za ki samu natsuwar da za ki zauna ki yi addu'a, ki roƙi Allah abubuwan da kike da buƙata na buƙatu na duniya da lahira. Domin da yawa daga cikin 'yan uwa mata wannan lokacin yana kuɓuce musu, suna can sun shagaltu da waɗansu abubuwa, sun shagaltu da ayyuka a cikin kicin, sai ya zamanto lokacin ya zo ya kuɓuce ya tafi, ba su samu damar yin ribatar wannan lokacin wurin yin addu'o'i ba. Haka 'yan uwa maza waɗanda suke sana'o'i waɗanda ake buƙatar abubuwansu a irin wannan lokacin. Misali mai sai da dabino, za ka samu daidai lokacin da ake ta hada-hadar kasuwanci kenan, wannan ya zo wannan ya fita, wannan ya zo wannan ya fita, sai ya zama har an kira sallar shi ya shagaltu da wannan sana'ar tashi, ya manta da cewa ya ribaci wannan lokacin ko da a halin kasuwancin da yake ciki wurin addu'a da roƙon Allah da makamantansu, domin ko zai samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan lokaci ne wanda ya kamata mu kiyaye shi, kada mu rinƙa yin sakaci da shi yana kuɓuce mana koyaushe. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana addu'o'inmu a cikin waɗannan lokutan. Ana nuna min cewa rabin lokacin wannan shiri ya zo, da haka za mu dakata a nan. Bayan mun karɓi wannan saƙon insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.